To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da safiya, sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi. Abin da Aisha Humaira ta faɗa wa Dauda Kahutu Rarara ya jijjiga hankalin mutane a cikin duniya, bisa yadda take cewa ta wani ɓangaren Dauda Kahutu Rarara jahili, ta wani ɓangaren tana cewa siffarsa siffar jakuna. Tarƙashi. Wasu da suka ji bidiyon nan suka ce anya abin da Aisha Humaira ta faɗa kanta ƙalau yake kuwa, kuma anya abin da ta faɗa ita ɗin ce kuwa, ba wata ce mai kama da ita ba. Don tabbatar muku da Aisha Humaira ce, ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Bisa yadda muka kicibis da bidiyon, mu kanmu ba ku ba, abin ya ɗaure mana kai, sannan kuma abin ya ba mu mamakin gaske. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce, mu ma tamu ce. Ku tsaya ku ji dalilan da Aisha Humaira ta faɗa wa angon nata wannan kalmar da bata dace ta faɗa masa ba, kuma ta faɗi wasu abubuwa kalamul ƙabihi masu zafi akan Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne ya sa wasu suke ganin anya Dauda Kahutu Rarara ba zai iya sakin Aisha Humaira ba, kuma anya zamansu da shi da ita anya bai ƙare ba kuwa. Tarƙashi. Wannan dalilin ne ya sa Dauda Kahutu Rarara yi wa Aisha Humaira sabuwar waƙa bisa yadda ya ga tana wuce gona da iri. Wannan maƙasudan ne masu zafi har guda uku yake ganin anya aurenta da anya ya dace ta zama matarsa, saboda tun ba a ji ko ina ba ta fara ikirarinsa da mahaukaci, ɗan iska, jahili, har take ce masa bai san inda kansa yake ba, kuma ba shi da gaba sai na fitsari, sai zai fitsari tukunna ya san mutuncin kansa. Wannan dalilin ne ya sa Dauda Kahutu Rarara yake cewa gaskiya zamansa da Aisha Humaira abu ne nan mai wahala, saboda me? Saboda abubuwan da yake ganin da take kamar mai aljanu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Aisha Humaira, ku ta abin ne zai tsorata ku, sannan kuma abin zai ba ku mamaki. Za ku ji kamar ba ita ce take faɗin wannan abubuwan daga bakinta ba. Na faɗa, duk inda ake neman jahili a duniya kuma ka samu ɗan iska bankaɗaɗɗe, babu irin Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma duk inda ake neman jahili wanda bai san yes ko no ba, nan ma babu irin Dauda Kahutu Rarara. In ji Aisha Humaira kenan. Wannan zazzafan saƙo ne zuwa ga Dauda Kahutu Rarara ga Aisha Humaira. Wannan dalilin ne isa Aisha Humaira ta fito ta ƙaryata wannan zancen da aka ce ta yi, kuma ta musanta wannan zargin da aka ce ta yi a kan mijin nata. Ta ce wannan an yi shi ne kawai saboda so ake a ɓata shi, saboda so ake a kashe mata aure a gurin mai gidan nata. Hakan ne yasa ta ce za ta iya dafa Alƙur'ani saboda a tabbatar da gaskiya ta faɗa kuma ba da shi take ba, sannan kuma ita ba ta zagi Dauda Kahutu Rarara ba. Ta ce a matsayinta na wanda ta samu kuɗi, ta samu arziki a gurin Dauda Kahutu Rarara, ta rasa yadda za ta yi masa, sai dai ta masa ta zagi. Wa'iyyazu billah. Ta ce sharri ne kawai. Abin da ya ba wa duniya mamaki ko ya ba wa al'umma mamaki, ya ɗauki hankalin al'umma. Abin da ta faɗa ɗin ne ya tsorata al'umma, sannan kuma abin ya ɗore wa Dauda Kahutu Rarara mamaki. Hakan ne isa Dauda Kahutu Rarara ya ce to tunda an yi haka, shi ma sai ya saka mata waƙa sabuwa. Ku tsaya ku ji taken da ya sa wa waƙar tashi da yi wa Aisha Humaira cikin fushi kuma cikin ɓacin rai. Wasu na cewa Aisha Humaira ba ita bace ba, mai kama da ita ce. Wasu kuma suna cewa Aisha Humaira ce ta faɗa. Amma ta ce tabbas ta faɗa, amma ta ce wannan ba wannan na auren ba ne ba. Ta ce tun kan a san zai aure ta, ta saki wannan kalamul ƙabihin. Amma yanzu saboda so ake a kashe mata aure a gurin mijin nata, sai yanzu aka ɗauko tsohuwar ɗauka aka saka ta a sabuwar ɗauka. Ta ce tabbas ta yarda a duniya akwai shaiɗanu, sannan kuma a duniya akwai wanda ba sa son sa da Dauda Kahutu Rarara. Amma tun da shi ya san da kuma ya san ba za ta faɗa. Kuma wani abun da ya ƙara burge Aisha Humaira, da ya ƙara yabanta kuma ya ƙara gode mata, yake cewa anya za ta aikata wannan abun. Har yanzu Dauda Kahutu Rarara bai ji a jikinsa ba Aisha Humaira za ta iya masa wannan baƙin aikin ba, saboda ya san harka ce ta editing kuma ya san harka ce ta ɓata suna. So ake kawai a raba shi da ita, ita ma so ake a raba ta da shi. Ya faɗa wa maƙiyan nasu, ya ce duk abin da za su yi sai dai su yi su gaji kuma su yi su bari saboda zamansu da Aisha Humaira daram. Hakan ne isa mahaifiyarsa ta faɗi wasu abubuwa game ga Dauda Kahutu Rarara. Ka san kuma saƙon mahaifiya ba saƙon zuciya ba ne ba. Mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta ce zamansa da Aisha ba zai yiwu ba saboda abin da ya faru.
Ita ta zaga ba wai ɗan nata ba, wato ko Dauda Kahutu Rarara, in ji mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara kenan. Mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, ta ce to fa lallai dole sai ya saki Aisha Humaira in dai iya so ta ci gaba da karɓar gaisuwarsa a matsayinsa na mahaifiyar da ta haife sa, wato ko uwar tasa. Aisha Humaira, amarya ga Dauda Kahutu Rarara, ta zo ta faɗi tana kuka gaban mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara.